أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بايك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa nan masallaci mai albarka, masallacin Umma Mox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Asabar 8 ga watan Jumada Thani shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 31 ga watan biyu da ga watan 12 miladiya ta 2022. Karatun littafin Ash-Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmizi, mun gama magana satin da ya gabata akan abin da ya shafi hadisin na Aisha radiyallahu anha akan bayani akan Ashura. Da haka za mu ci gaba da hadisin da yake gaban shi insha Allah. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن منصور عن إبراهيم عن علقمة قال Alƙama Allah ƙara masa yadda yake cewa sa'altu Aishata, yake cewa na tambayi na Aisha radiyallahu anha. Alqama bin Qais bin Abdullah bin Malik yana daga cikin tabi'ai, sannan yana daga cikin wadda malamai suke cewa yayi kama da Abdullahi dan Mas'udu a wajen yanayin mu'amalarsu, yanayin maganarsu, yanayin ababai na rayuwa, shirunsa, tafiyarsa, da aka yi kama da Abdullahi dan Mas'udu. An haife shi a zamanin Annabi sallallahu lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam na raye, amma bai girma ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma ya roto hadisi daga sabon manzo Allah masu yawa kamar su a dan Mas'udu da wasunsu. Sannan ya halarci yaƙin Siffin kuma da yaƙin Khurasan. Yake cewa sa'altu Aishata, na tambayi na Aisha radiyallahu anha mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, akana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya khussu min al-ayyami shay'an? Shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana keɓe wasu kwanaki na musamman domin yin azumi? Qalat, tace kana amaluhu dima, tace aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam abin dawwama ne. A ruwayar Bukhari qalat la, tace a'a, manzo Allah baya keɓe wasu kwanaki a cikin sati na musamman don yin azumin muka. Shi asali ma kana amaluhu dima, aikin manzon Allah aiki na dindindin, in ya fara kawai yake yi. Waye kuma yutiqu ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yutiqu. Tace to yanzu kai da kake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam shin yana keɓe wasu kwanaki na musamman domin yin wani azumi na musamman, to waye zai iya yin aiki irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi? Malamai suka ce abin da take nufi shine a babun irin kyawun aikin manzo Allah babu wanda zai iya. Ikhlasin Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen yin wani aikin babu wanda zai iya. Tsawon aikin irin yadda manzo Allah yake babu wanda zai iya. Da haka ita ibadar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yiwu kai mutum ka ce za ka kwaikwaita 100% ba, saboda manzo Allah ya fi kowa bautar Allah. Yasa yake cewa ana akhshakum lillah wa atqakum lahu. Manzo Allah ya ce na fi ku jin tsoron Allah, sannan na fi ku kiyaye dokokin Allah. Da haka ba za ka haɗa dama wanda ya fi ka jin tsoron Allah da wanda kuma fi ka kiyaye dokar Allah ka ce za ka yi aiki irin nashi ko za ka iya irin nashi ba. Wannan hadisin yana da ɗan tarnaƙi kaɗan. Misali, Ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai keɓantan wasu kwanaki domin yin azumi, kwanaki na musamman domin yin azumi. A cikin littafin Jami'u Shuruhu Shama'il, malamai suka ce abin da ake nufi da dawwama a nan shine, wasu suka ce dawwama na mafi yawan lokuta, wasu kuma ce a dawwama na haƙiƙa ake nufi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana iya yin ayyuka wadda wasu malamai suka ce wani lokaci ya dawwama yana yin aikin ma dindindin, babu ranar da baya denawa. Wani lokaci kuma suka ce a'a, mafi yawan lokutan shi dai yakan riƙi yin abu, yayi ta yi, yayi ta yi, yayi ta yi, har sai kai tsammanin cewa ma kullum kullum kawai ba zai dina ba, zai yi ta yi. Kai da muka karanta a baya hadisin na Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ɗauki lokaci mai tsawo yana azumi, har za mu ce ma kai manzo Allah ba zai dina azumi. Mun karanta hadisin a nan. Wani lokaci kuma sai ajiye azumi har sai ya ɗauki lokaci mai tsawo bayan azumi, sai mu zo mu ce kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ma zo ya azumi ba, dan haka mun ga yayi wata da watanni baya yi. To sai wasu suka ce abin da take nufi shine nan yakan abin aikinsa na ibada yakan dawwama wajen yi. Wasu suka ce a haƙiƙa ake nufi akwai ayyukan da ya fara baya bari dindindin, kawai yi kullum kullum yake. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake shine mafiya yawan lokutan shi yana riƙe wasu ayyuka, ɗauki lokaci mai tsawo yana yi, wani lokaci kuma yakan zo ya bari. Da haka Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yakan riƙi wani aiki a mafi yawan lokuta ya dawwama yana yi. Idan ya ga wannan aikin al'ummarsa na so su fara kuma zai wahalar da su, mazala sai ya bari. Mazala yakan bari. Yana bari ne saboda hikimar wannan aikin kada ya wahalar da al'ummarsa. Dan laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anitum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Mazala mai tausayi ne, ya ga al'ummarsa wannan abin zai bata wahala to sai ya bari. Amma shi a karan kansa zai iya yi kawai, zai dawo mai na yi. Da hakan ya ɗauko aiki na yi gadan-gadan, yana yi, yana yi, yana yi, yana yi. Kaga aikin ya dawo maki na yi. To idan ya ga al'ummarsa ta fara za ta wahala, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai ya bari. Ya bari ne saboda maslahar al'ummarsa kada ta ce za ta yi irin yadda yake ta wahala. To amma wannan hadisin kamar na faɗa da iskalat, akwai riwayar da ke cikin Sahih Bukhari hadisi na 1971, tana cikin Sahih Muslim hadisi na 1157. Abdullahi dan Abbas yake cewa ma sama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shahran kamilan ghayra Ramadana. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba azumtan wata complete ba, cikakken wata daga farinsa zuwa ƙarshen sa manzo Allah bai taba azumta ba kwana 30 cif ko kwana 29 cif in banda wata Ramadan. Wa kana yasumu idza sama hatta yaqula alqa'ilu. Manzo Allah wani lokaci zai kama azumi gadan-gadan yana yi, har sai ma mai magana ya iya cewa la yufdiru. Manzo Allah ba zai ma bar yin azumin nan ba, kullun kullun zai dinga yi. Kaga yanzu a nan ya nuna kenan manzo Allah akwai azumin da ya dawwama yana yi, dan har mai magana yana cewa kai annabi ko anya ko zai bar yin azumin nan dan wata da watanni fa gashi yake bai tsaya ba. Wa yufdiru, wani lokaci kuma sai ya bar azumin kullun kullun a ga baya azumi, baya azumi, yana cin abinci yana shan ruwa. Idza aftara, in ya bar azumin, hatta ya qula alqa'ilu, har ma wani lokaci mai magana ya iya cewa la wallahi la yasum, zai ce wallahi manzo Allah ba zai ma yi azumin nafila ba, kawai yadda muka ga wata da watanni, yadda muka ga wata da watannin nan azumin yake yi, to alama ne fa cewa ba zai bari ba. Kuma yadda muka ga wata da watannin nan ya tsaye da azumin, to alama ne cewa ba zai dawo ya ci gaba da yin azumin ba. Wannan kaga yana nuna maka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba ayyukansa ɓangare guda biyu. Wani lokaci ya doge wajen ibada ya dawwama yana yi, wani lokaci kuma ya bari ya ɗauki lokaci mai tsawo kuma baya yi. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari juz'i na 4 shafi 361 yake cewa wannan hadisi na Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam aikansa in ya fara aiki dawwama yake baya tsayawa dindindin. Shine riwayar da muke karanta a cikin Shama'il cewa kana amaluhu dima, aikin manzon Allah in ya fara dindindin yake baya bari. Nan kuma gashi Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah in ya fara aiki wani lokaci za ka ga kaman ya dawwama yana yi, kaman ka ce ba zai bari ba, wani lokaci kuma sai ya bari kaman ka ce ba zai zo yi ba.
Kaga kenan magana cewa yana dawwama yana yi, kaga a ƙarƙashin wannan hadisi kuma ta tashi. Wani lokaci an ce ya dawwama, wani lokaci kuma an ce ya bari, kamar ma ka ce ba zai sake yi ba. Ibn Hajar yake cewa to akwai yadda za a yi mu haɗa waɗannan hadisan guda biyu. Inda na Aisha radiyallahu anha take cewa kana amaluhu dima, aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya fara yana dogewa, dawwama yake na yi. Ibn Hajar yake cewa maganan na da ba fassara guda biyu kanta. Ko dai mu ce a yanayin Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan canza daga yawaita yin azumi da kuma yawaita barin azumi. Da haka akan samu a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci a ga ya ɗau lokaci mai tsawo yana yin azumi, wani lokaci kuma a ga ya ɗauki lokaci mai tsawo baya yin azumi. To sai ya zanto wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya ɗauki lokaci mai tsawo yana yin azumi, sai ya ce manzon Allah ya dawwama yana yin aiki kaza. An fahimta? Wanda kuma ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar yin azumi, yau yana baya azumi, go baya azumi, to sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya azumi. Wanda ya ga wancan yanayin da wannan yanayin, to sai ya ce wani lokaci manzon Allah yakan ɗauki lokaci mai tsawo yana azumi, wani lokaci kuma ya ɗauki lokaci mai tsawo baya azumi. Kaga ya haɗa a rayuwar manzon Allah duka ɓangare guda biyu gwargwadon yanayin yadda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na yi. An fahimce ni? Ma abin nan fahimta ta biyu da malamai suka yi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam asali in dai manzon Allah ya fara ibada, to manzon Allah baya dena ta. Wannan shine sunnar rayuwarsa. In dai ya fara ibada to baya bari. Kaman sallar nafila bayan la'asar. Asali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana sallar nafila bayan la'asar har sai rana ta faɗi, da kuma sallar nafila bayan asubahi har sai rana ta haske. To kuma akwai ruwaya daga Ummu Salama daga Nana Aisha suke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo gidajenmu bayan la'asar yana yin nafila. Kaga kuma gashi ya hana. To sai wata ran Ummu Salama take cewa manzo Allah ka hana yin nafilan nan kuma gashi kana yi. Yaya abin yake ne? Manzo Allah yake cewa na yi baki ne a bayan azahar a wasu ranaku da suka gabata. To wayannan bakin sai suka ɗau hankali na muna yin magana da su. Ina gama sallar la'asar muna yin sallama sai muka fara tunawa da su. Ba mu gama tattaunawa ba har la'asar ta yi, muka tashi muka yi sallah. To nafila da na saba yi a bayan azahar ita ce ban samu na yi ba, sai na biya ta a ranan a bayan la'asar. To kuma manzo Allah in dai ya fara ibada to dawoma yake na yi. Mun ji wannan? To kaga kenan in har haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci yakan tsara wa kansa wata ibada da zai yi saboda neman falala da neman kusanci zuwa ga Allah, ko kuma wani abu da ya zo ya shigo masa. To idan a abin da ya tsara yana yi a rayuwarsa, duk rana kaza zai yi kaza, duk rana kaza manzo Allah ya tsara zai yi kaza, duk rana kaza Annabi ya tsara zai yi kaza. To kuma sai aka samu akasi. Wasu ranakun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shagaltu da al'amuran mutane, ya shiga tafiya yaƙi, ya shagaltu da wasu mu'amalat, ya shagaltu da wasu ababai na harkan addini. Idan aka tara shekaran jiya bai samu yayi ba, wacce ma bai samu yayi ba, rana kaza bai samu yayi ba, rana kaza bai samu yayi ba, manzo Allah sai ya tara wa'annan kwanakin. To in ya tashi zai biya bashin su gaba ɗaya. Kaga akwai wadda dama suke kan layi na za a yi su. An fahimce ni? Akwai wanda suna kan layin za a yi su, ga kuma wayancan wadda aka biyo shi bashi. To manzo Allah in ya tara da ran da yake ibadar a tsarin ibadarsa, da ran da kuma baya ma ibadar hutunsa ne, sai ya ce to bari ya biya wayancan kwanakin da suka ƙwace masa saboda uzuri kaza, saboda tafiya yaƙi, saboda kaza yayi baki, manzo Allah sai ya biya su a kwanakin hutu. Shi na take nufi da idan manzo Allah ya fara ibada to baya bari. Kenan ran da kaga manzon Allah yana ibada to ranakunta ne na yin ta. Ran da kuma kaga baya yi to babu bashi da aka biyo shi a baya ne. In kuwa da bashi to zai biya bashi na ranakun hutunsa. Kaga idan misali satin da ya wuce ya kamata Annabi ya azumi sati guda, to sai shagulgula bai samu yayi ba, sai yayi satin nan da muke ciki. Muƙaddara cewa sati mai zuwa ya kamata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya huta, to sai ya ce to bari ya biya bashin satin da ya wuce a wannan satin na gaba. Kaga ka iya cewa da satin da ya wuce da satin nan da satin za mu tunkara gaba wanda dama kuma zai yi shi, manzo Allah babu ran da kenan baya azumi. To shi take nufi da aikin manzon Allah abin dawwama ne kenan, da ran da Yake da daman yin azumi nashi ma yana yi, radda ma ya kamata ya huta to yana biyan basussukan wasu azumin muka da ya kamata a ce ya yi su wadda bai samu ya yi ba. Shi ne abin da ke fi da aikin manzon Allah dima dawwama ne. Barin ƙarban misali. Mun gane misalin da na bayar akan rawatib ɗin manzon Allah ba? Kenan kaga Allah madaukin sarki tunda manzon Allah rawatib ɗin ta ƙwace mishi a bayan azhar, amma ya biya bashin ta a bayan la'asar, za a ɗauke ta ne a sa masa ita rawatib shi na bayan azhar, tunda bayan la'asar ba a rawatib. Kenan ka iya cewa manzon Allah bai yi misir rawatib na bayan azhar ba. Barakallahu fikum. An fahimce ni? In misali ya kamata a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi azumi yau, zai huta gobe, zai yi jibi, zai huta gata. To jiya ya kamata ya azumin sai bai samu ya ba saboda wani uzuri. Yau kaga ya kamata a ce yayi ba? To yau yayi azumi. Gobe hutu ne ko ranar azumin sa ne? Ranar azumi. To amma akwai bashin da yake kashi na jiya bai yi ba, zai biya shi yaushe? Gobe. To shi an Aisha take nufi aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dima, babu ran da zaka ci aikin manzon Allah ya yanke, saboda koda an biyo shi bashi yana biyan bashin sa. Mun gane fahimta ta biyun nan? Sannan shi yasa take cewa kana amal hudima, kenan manzon Allah yakan kiyaye abin da ya tsara wa kansa, manzon Allah bayin missing, koda ku yayi missing manzon Allah yana biyan bashin su. Shi yasa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ruwaya ingantacciya na Aisha radiyallahu anha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya kwanta bacci, shi a rayuwarsa qiyamul laili akan sa kullun kullun ne. Min al-laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kullum yana qiyamul layl. Tace idan aka samu wata rana rashin lafiya ya sa manzon Allah bai tashi ba, ko gajiya ta sa manzon Allah bai tashi ba, in ya farka ya sallan asubahi rana ta fito, manzo Allah zai biya adadin rakawoyin da yake da daddare. In zai 11 ne to sai ya biya 12 da rana. Allah madaukin sarki zai ɗauki wannan nafilar da ya kamata ya da daddare bai samu yayi ba, da ya biya ta da rana, za a kai masa a sa mata a gurbin qiyamul lailin sa. Kenan kaga manzo Allah bai ta da daddare ba, yayi ta da rana, amma kaman yayi ta da daddare ne, kenan aikin sa na daren kenan yayi. Kenan qiyamul lailin sa ya dawwama yana yi, koda ko ba a lokacin yayi ta ba, ya dawwama tunda bai yi misin ba dan ya biya bashin ta. Shine wannan abin da ai suke so ta gane. Abin da yasa nake so mu fahimci wannan a yanzu, muna da wata rigima ne yanzu. Mas'ala ta gaba shine Ibn Tin yake cewa wasu daga cikin malamai sun kafa hujja da wannan hadisin akan kyamatar da mutum ya kirdaji wata rana a cikin sati ka ce zaka dinga azumtar ta. Ibn Tin ya ce da daga cikin malamai sun kyamatar. Me yasa? Yace saboda wannan hadisin. An tambayi Aisha, shin manzon Allah yana keɓantan wata rana ta musamman dan yin ibada, dan yin azumi? Tace a'a, manzon Allah bai. Ai aikinsa shi abin dawwama ne kawai, in ya fara kullum kullum baya tsayawa yake yi. To amma wasu da yawa daga cikin malamai sun masa raddi, kamar misali Az-Zain bin Munir ya masa raddi kan wannan maganar da yayi shi Ibn Tin cewa ai ba manzon Allah an kyamata, malamai suna kyamatar da kirdaji rana dan yin azumi, malamai suna kyamatarwa. Suka ce shi mai tambayan nan mai yiwa wala Allah, inji Az-Zain ibn Munir yake cewa wala Allah shi mai tambayan nan yana tambaya ne game da kirdazan wasu ranaku a cikin sati wadda shari'a bata zo da kirdadansu ba, kaman Asabar, kaman Juma'a, kaman Talata. Ka kirdaji irin wa'annan ranakun wadda shari'a bata ta yi magana a kansu ba. To su fa Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce to su ne manzo Allah ya hana a irin nan. An fahimce ni? Amma dukkan ranakun da shari'a ta keɓe su, galibi wa'annan ranakun da shari'a ta keɓe su zaka samu a cikin sati suke zuwa. Misali ranar Ashura ai a cikin sati suke zuwa, ranar Arafa a cikin sati suke zuwa, Ayyamul Bid a cikin sati suke zuwa. Kaga kuwa duk lokacin da ka saba azumtan Ayyamul Bid 13, 14, 15, ai daga wata ya shiga kana ƙoƙarin kirda don wa'annan ranakun dan kai azumin su ne. Shi kuma Imam Ibn Tin yake cewa ai malamai sun kyamatar da ka dinga kirda don wasu ranaku a cikin sati. Ashura a cikin sati ake yin ta, yau mai Arafa a cikin wani satin ake yi. Da kaga kana Allah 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 kai mu 10 ga wata, Allah kai mu 9 ga wata, kai Tasu'a, kai Ashura, da kana kirdajen wannan rana kuma a cikin sati take. To yasa malamai suka mai raddi cewa wannan magana tashi ba ta da wajihi.
To, matsala ta gaba. Idan aka ce kirdadan rana a cikin sati annabi ya hana, kamar da wannan hadisi yake ƙoƙarin nuna, akana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya khusmu al-ayyami sha'an, shin manzo Allah na keɓance wasu ranaku a cikin sati don yin wata ibada? Tace a'a, aikin manzo Allah dindindin ne. Kenan ta nuna mana annabi sallallahu alaihi wasallam bai kirdadan wasu ranaku don yin ibada ko? Muna da matsala. Akwai hadisin da ke cikin sunan Jami'i Tirmizi, shi littafin Tirmizi mai Shama'il, shi hadisi na 745, ina cikin Mani sai hadisi na 2361. Imam Ahmad ya rawaito cikin Musnad a juzu na 16 shafi na 89. Aisha take cewa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam yataharra, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kace yana kirdadan sawmul isnain wal khamis, azumin ranar Litinin da ranar Alhamis. Ita kuma ta an tambaye da shin manzo Allah yana kirdadan wasu ranaku a satin azumi, tace a'a. To gashi kuma a nan da kanta hadisin ta ne ta ƙara cewa manzon Allah yana kirdadan ranar Alhamis da ranar Litinin domin yin azumi. Wannan hadisin ya rusa wannan. Nan ta ce baya kirdado, nan kuma ta ce yana kirdado. Na'am? Okay, wato specifying, kai specify rana kaza, duk Litinin zan yi azumi, duk Lahadin, Litinin, Alhamis zan yi azumi. Ka keɓe. Can ta ce annabi baya yi, nan kuma ta ce gashi yana yi. Kaga wannan ya rusa wannan. To ya za mu yi mu warware rikicin da ke cikin nan? To sai malamai suka ce annabi sallallahu alaihi wasallam, Ibn Hajar yake cewa wannan hadisin in ka hada shi da wannan, an yadda za su tafi da juna. Ita na Aisha ba tana magana akan azumin ranar Ashura, Tasu'a, Ayyamul Bid, Litinin, Alhamis, dan duk kaga mun kawo su, amma kuma su hadisan wannan hadisin ya rusa su ko kuma su rusa wannan hadisin. Abin ce ni kuwa? Sai Ibn Hajar ya ce ba a kansu take magana ba tana Aisha, dan su din suna da gurbi a cikin musulunci. Annabi yana kirdadan su dama, wannan babu matsala, suna da nassi daga manzon Allah. Litinin da Alhamis manzala na kirdadan su, da haka ba a magana akan suna da nassi, ya halatta su a kirdaje su. A Ashura ya halatta a kirdaje ta, Tasu'a ya halatta, ai abin nan yawmu Arafa ya halatta da suna da nassi. To tunda ku suna da nassi daga manzo Allah, su kaga mun cire su mun ware su gefe, su ya halatta a yi specifying ɗinsu domin yin azumi. To wannan hadisin akan wani azumi kenan shi kuma yake magana? Tunda an tambaye ta a cikin sati ne, ta ce babu, manzo Allah bai kidadan wata rana. To akan wani azumi kenan ita Aisha take magana cewa manzo Allah bai kidadan sa? Da yawa daga cikin malamai suka ce wannan hadisin da take cewa manzo Allah bai ware wasu kwanaki a cikin sati kirdaje su dan yin azumi, yana magana ne akan azumi uku a kowane wata. Akan su manzo Allah Aisha take faɗa, take ce manzo Allah bai ware cewa sai ranan kaza da kaza da kaza, kamar 13 ɗin nan, 14 ɗin nan, 15 ɗin nan, dole dole sai su hana kirdajen su kar su ƙwace masa, tace baya yi. Lokacin da muke magana akan azumi uku a kowane wata, na kawo ruwayoyi a nan sun fi 15, wasu a farkon wata, wani a tsakiyar wata, wani a ƙarshen wata, wani manzo Allah zai su duka a farkon wata, wani ma a ƙarshen wata duka, wani a tsakiyar wata duka, wani ya yi su ayyamul bid, wani ya raba. Duk na kawo ruwayoyin. Ibn Hajar sai yake cewa to a kansu ne Aisha take magana a nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar akan yin su. To amma da ya kwadaitar, shi mai tambayar yanzu yana so ya tambayi na Aisha cewa shin wa'annan kwanaki uku a kowane wata ɗin yaushe manzon Allah ya fi sa ido ya ga kwanakin sun zo ya yi su? Sai dake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai specifying wasu ranaku, kawai al'amarin shi da wama yake na dindindin ne. Wata rana ya yi sa a farkon wata duka, wata rana ya yi sa a tsakiyar wata, wata rana wani watan ya yi sa a ƙarshen wata, wani watan ya yi ɗaya a farkon wata, ya tsakiyar wata, ya ƙarshen wata. Duk yanda manzo Allah ya raba wa'annan azumi uku, in dai a watan yayi guda uku, ai kaga kenan ya dawwama yana azumi uku a kowane wata. Malam ba a magana ta fito fili, wani zai tambaya na hujja ai. Akwai ruwaya da ke cikin Sahih Muslim, hadisi na 1160, yana Abi Dawud hadisi na 2440 da 53. A Tirmizi ya kawo shi a cikin Jami'a Tirmizi hadisi na 763, Ibn Majah ya kawo hadisi na 1709. Mu'aza al-Adawiyya annaha sa'alat Aisha. Duka kula hadisan da hadisan Aisha ne. Wannan hadisin da yanzu ake kes ya za a warware shi, hadisin Aisha ne, kun yarda?
Mu'az take cewa na tambayi na Aisha radiyallahu anha, zaujan Nabi, matar manzon Allah ce, akana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumu min kulli shahrin thalathata ayyamin? Shin manzon Allah yana azumtan kwanaki uku a kowane wata? Qalat na'am. Nana take cewa ƙwarai, manzon Allah na azumtan kwanaki uku a kowane wata. Fa qultu laha, Mu'aza al-Adawiyya take, sai na ce wa Nana Aisha, min ayyi ayyami shahri kana yasumu? A cikin kwanakin watan to wani ɓangare manzo Allah yake azumta uku a kowane wata? Qalat, tace lam yakun yubali, lam yakun yubali, manzo Allah bai damu ba, min ayyi ayyami shahri yasum, a kowane ɓangaren wata inda ya azumci ukun to shikenan buƙatar shi ta biya. Kaga kenan wani lokaci sai uku a farkon wata, wani lokaci uku next month yayi uku a tsakiyar wata, wani lokaci zai uku watan gaba yayi a ƙarshen wata, wani lokaci wani watan yayi shi ɗaya a farko, ɗaya a tsakiya, ɗaya a ƙarshe, wani lokaci biyu a farko, ɗaya a ƙarshe, wani lokaci ɗaya a farko, biyu a ƙarshe. Kenan in dai kowane wata manzon Allah yayi wannan ƙwaya uku, kenan ya dawwama yana yin azumi uku uku a kowane wata, talk less of a wani ɓangaren wata yayi. Kenan kaga kai daga aka ce manzon Allah shin ya dawwama yana yin azumi uku a kowane wata, me zaka ce? Ya dawwama ko bai dawwama ba? Ya dawwama. Amma a wani ɓangaren wata zaka ce manzon Allah bai damu ba. Kenan aikin manzon Allah dawwamamme ne, amma ba bai ware ɓangare guda cewa dole sai a wannan ɓangaren zai yi ba. Shine ruwayan nan fa. Shine fassara shi wannan hadisin da muke kai. An fahimce ni sosai? Matsalar ta fito fili? Babu rigima yanzu? Mawsal Usaimin a cikin sharhin da Sahih Muslim, juzi na 4, shafi na 151, yake cewa wannan hadisin da muka karanta yana mana bayani akan mustahabbancin azumtan azumi uku a kowane wata. Yace kuma wannan azumin ba a ware mana an ce dolen dole sai ayyamul bid ba. Manzo Allah bai ce dole in zaka azumi uku a kowane wata sai ka yi 13, 14, 15 ba. Usaimin ya ce in ka ga dama ka yi a farkon wata duka, in ka ga dama watan gaba ka yi a tsakiyar wata duka, matsalar ka ne. In ka ga dama ka yi a ƙarshen wata duka, damar ka ne. In ka ga dama ka rarraba, in ka ga dama ka haɗa, in ka ga dama ka ƙima ka bari sai bakwai yayi ka yi bakwai, takwas, tara, matsalar ka ne. Ka ga dama ka yi 23 da huɗu da biyar, matsalar ka ne. Kenan in dai ka yi guda uku a kowane wata na shekara guda, ka iya cewa shekarar baya na dawwama ina azumi uku a kowane wata. Kenan aikin ka na azumta uku a kowane wata kai ma ya zama dima. Ko da ku baka ware ɓangare guda cewa uku, 13, 14, 15 kowane wata nake ba, in dai kayi ukun nan aikin ka ya zama dawwamamme. An ƙara fahimta ta? Na'am. Ba dole ba ne sai an jira. Akwai to matsala ta gaba. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya fara aiki baya bari ya yanke, ko da bai samu yayi ba sai ya biya? Me yasa? Saboda na daga cikin abin da Allah yake so, shi manzon Allah shi ma yake so. Shi yasa nan ta ce wa kana amaluhu dima, aikin manzon Allah in ya fara dawwama yake, dan Allah ya fi son wannan aikin cikin ayyukan bawa. Misali, akwai ruwaya da ke cikin Bukhari hadisi na 1132, tana cikin Muslim hadisi na 741, Nisa'i ma ya kawo ta a cikin Sugura hadisi na 1616, a cikin Kubra kuma ya kawo hadisi na 1316. Masruq yake cewa sa'altu Aisha radhiyallahu anha, na tambayina na Aisha Allah ya kara mata yadda, ayyul amali kana ahabba ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha, wai wani aiki ne cikin ayyuka manzon Allah ya fi so? Qalat, tace kana so ka tambayi aikin da manzon Allah ya fi so, kana so ka sani? Yace ƙwarai. Sai ta ce adda'im, aikin da idan mutum ya fara yake dawwama yana yi. Manzon Allah ya fi son wannan aikin. In ka fara ya kana yi, ya mu ce jiya ma annabi la yayi, alhamdulillah, shekaran jiya fa annabi, shekaran jiya ma na yi, shekaran jiya can fa sai manzo Allah ita ma na yi, kwana huɗu ya ce fa annabi na yi, last week fa ce duka na yi manzo Allah, watan da ya ce fa annabi duka na yi. Manzo Allah sai ya ji daɗi, ya fi son wannan aikin. Qultu mataka ne ya kumu? Sai Masruq ya ce sai ni ce na Aisha, idan manzo Allah zai yi sallar dare yaushe yake tashi yayi sallar qiyamul laili? Qalat, tace kana yaqumu idza sami'a as-sariqa, manzo Allah yana tashi yayi sallah ne idan ya ji zakara yayi cara. Wasu malamai suka ce caran zakara yana farawa ne, wasu suka ce nisful layl, wasu suka ce kuma ɗaya bisa ukun dare na ƙarshe. A wannan tsakanin zakara yake cara. A wata riwaya Da ke Bukhari hadisi na 1462, Nana Aisha take cewa ahabbul amali ila rasulillah, mafi soyuwar aiki da manzon Allah yake so ya ga shi yayi, al'ummarsa kuma suna yi, allazi yadumu alaihi sahibuhu, shine aikin da mai yi ya dawoma yana yi. Manzon Allah baya sai ka fara aiki ringidi ringidi kamar abin kirki, sati ɗaya biyu uku ka watsar. Annabi baya so. Annabi ya fi so in ka fara yaga kawai ka ci gaba iya abin da zaka iya karkare na. A wata riwaya ta Muslim manzala ya ce wa in qalla, ko mun kankantan aikin da zaka dawo maka, Allah ya fi son wanda zaka fara biwa ka bari. Ka fara kiyamul layl ka 36 kullun kullun, kai na sati ɗaya ka watsar. To me yin bibbi bibbi da zai dawo mana ya fi ka soyuwa a wajen Allah, ya fi ka soyuwa a wajen manzon Allah. Shi yasa Nawawi a sharhin da yawa Sahih Muslim juzi na 3 shafi 251 ya ce wannan hadisin na kwadaitar da mu daidaito a cikin al'amuranmu. Ka ɗauki aiki matsakaici, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasaqa, matsakaiciyar al'umma. Kenan a cikin ibadar taka baka yi abin baka ɗebo da yawa wanda zaka zo ka kasa daga baya ba, ko baka ɗebo ɗan kaɗan da kuma ya kamata a ce ka wuce shi ba. Ana so ka zanto matsakaici kenan tsakanin algulu wat tafrid, tsakanin baka yi da yawa ba wanda zai fi ƙarfinka, ko baka yi kaɗan wanda ya kata a ce a habawa na kaɗan ƙara mana. Ana so ka zanto tsaka-tsaki. Sannan a nau yake cewa ya kamata ga mutum idan zai fara aikin ibada, musamman wadda ba farilla ba ne a kansa, to ya tsaya ya kula ya ga menene ya san jikinsa da lafiyarsa da yalwarsa da damarsa, yanayin aikinsa. In ya fara ya san ba zai dina ba, zai kiyaye har iya tsawon rayuwarsa, to wannan aikin ya kamata ya ɗauka, ba wanda yanzu ina da dama in an koma makaranta zan gagara ba. To Allah bai fi son wancan ba. Ya fi son aikin da kana hutu kana yi, kana makaranta kana yi, kana a tafiya aiki kana yi, kana hutun aiki kana yi, kana da lafiya zaka iya, baka da lafiya ba sai ma zaka iya. Irin wannan aikin Allah ya fi so akan aikin wanda zai fara da yawa lokaci guda kuma ya sare. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, wannan karan juzi na 3 shafi na 29, ya ce wannan hadisin na karantar da mal-iqtisadu fil ibada. Ana so ka dinga ɗaukan ibada gwargwaron iyawarka. Sannan wa tarku ta'amiq, ana so ka bar ɗaukan ibada da zafin kai, ka ɗauke ta da zafi sosai. A ce kamar yadda kaga sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yayi wucen azumi suka wuce, manzon Allah ya ce ku bari. Suka ce ya manzon Allah, ai kai ma kana wuce. Annabi to ba matsala. Annabi ya ƙara wucewa, so ƙara wucewa. Manzon Allah ya ce ba na ce ku bari ba. Suka ce ya manzon Allah, ai muka ka wuce ne. Manzon Allah ya ce to mu je mu gobe. Kwana ta uku ba, ya ce ni ba irin ku ba ne, ina kwana Ubangiji na ciyar da ni, na shayar da ni, kar ku yi. A daren sai aka ga wata. Manzo Allah ya ce da ku ba a ga wata ba, wallahi da za mu ta tafiya ne in ga iya gudun ruwanku. Wallahi Allah kaga su ma Allah ne suke a ga watan ai. Kaga in ka ɗauki abin da zaka iya, idan ka yi sahur ɗinka da asubahi ƙarfe 4, ka sha ruwa ƙarfe 6, ba kare bin da mu lahiya lahiya. Amma ka wuce, ka wuce, ka wuce, wal Allah sai zai fi ƙarfinka. A nan muka yi shirin hadisin Abdullahi ɗan Amr ibn al-As, wanda manzo Allah ya ce na samu labarin kana kwana kana sallah, kullun kana wuni da azumi. Ya ce haka ne ya manzon Allah. Manzo Allah ya ce kai ka rage yayi yawa. Ya ce ya manzon Allah, ƙarfin da nake ji yanzu fa ya manzon Allah zan yi wanda ya fi ka bar ni zan iya. Annabi ce la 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 ka bari. Annabi ce kai dai ka dinga azumtan azumi uku a kowane wata, daidai ki da ka shekara kana azumi. Ce haba ya manzon Allah, ai ƙarfin da nake ji ya wuce haka. Aka dinga tura da ƙarshe da aka zo saumu Dawud, yau yayi gobe ya huta. Ƙarshen rayuwarsa dai tsufa ya dame shi, da yake ya tsawon rayuwa, ya ce kai wallahi da a ce ku annabi sallallahu alaihi, da a ce na karɓi rangwamen manzon Allah da ya min na in yi azumi uku a kowane wata ɗin nan, ya ce wallahi ku da a ce na karɓi rangwamen manzon Allah da sai ya fi soyuwa a wajena, da a ce in ɗauki mata na da yarana gaba ɗaya in bayar da su, wallahi zan ba da mata da yarana gaba ɗaya inda za a bani wancan rangwamen. Amma annabi ya riga ya rasu. Ya ce ni kuma ina kyamar mun yi alƙawari da manzon Allah, na ce zan iya, kuma annabi akan haka ya rasu ya bar ni, kuma bayan rasuwar manzon Allah in canza, wallahi ina kyamar haka. Haka ya dinga turawa har ya koma ga Allah. Amma abin daga baya ya dame shi, ya so ya fi ƙarfin sa. Kaga me Allah ya fi so shine aikin da zaka dinga yi kana nishaɗi, kana yi kana jin daɗin abin, ka san ibada kake, ba abin ya zama wani dole dole ba, a kana yi kana nishaɗi. Ibn Battal a cikin sharhin da yawa Sahih Bukhari yake cewa wannan hanyar ta ka ɗauki aiki matsakaici, Kar kai wanda yafi ƙarfinka, kar kai kuma wanda ya kamata a ce ka wuce. Yace saboda Allah madaukakin sarki mai tausayi ne, mai tausayi ne ga bayinsa. Allah madaukakin sarki baya son bawa ya ɗauko aiki, Ubangiji na bashi lada, kai yau an baka lada 1000, gobe kai an baka lada 1000, jibi ka an baka lada 1000, daga baya kawai sai ka kasa ka daina. Kaga in ana kana yi ana baka lada, daga ran da kare ai za a baka lada. To tausayin Allah ga bayinsa wajen in suka fara ya ci gaba da ba su lada kan ladan ya yanke, yasa Allah ya ce ku ɗauki wadda za ku dawwama kuna yi duk ƙanƙantarsa, in dinga ba ku lada ni kuma kullum kullum. Shi ya fi da kaɗan yi aikin kwana 5 an baka lada, kai shekara 5 baka yi ba, ai ladan ya tsaya. To shi yasa Ibn Battal yake cewa wannan tausayin yasa Ubangiji ya mana wannan rangwame, ya ce mu ɗauki wadda za mu iya don ya dinga ba mu lada kullum kullum. Kuma sannan gajiyawa akan ibada, inji Ibn Battal ya ce gajiyawa da bawa yake akan ibada yana iya sa bawan ya ji ibadar gaba ɗaya itan ma ya tsane ta. Lokacin da yanzu kana ibada, duk san ka ga abin, in ka ɗebo shi da zafi da yawa sai a wayi gari ka zo baka san abin. Bari mu ba misali. Akwai wanda baya shan nono a nan? Akwai wanda baya shan zuma? Waye baya shan zuma a nan? Babu? Akwai mutumin da baya shan zuma. Akwai mutumin da baya shan nono. Akwai na ɗabi'a, akwai wanda kuma an masa magani da shi. Duk abin da aka maka magani da shi zaka waye gari ka girma baka san shi. An fahimce ni kuwa? Yanzu kaga saboda ka sha shi a matsayin magani, ka sha ka sha ka sha har ya fita a ranka. Idan ka ji warin abun ma sai ka ji kawai hankalinka yana tashi, saboda an ɗaura maka shi a babin tilas ne har kai ya gajiyar da kai. To haka ibada take, idan ka ɗebo ta da zafi kullum kullum kana yi, za ta gajiyar da kai a wayi gari ibadar ma kana ganin kaman wani abu ne na ranka baya son ta, gashi ko bautar Allah ne fa. Wannan matakin ne ba a so a kai, inji Ibn Battal. Shi yasa Allah ya ce ka ɗauki yadda zaka iya, ta yadda kana yi kana son abun. Sannan ci gaba da ibadar ka gwargwado abin da zaka iya ba zai raba ka da falalar Allah ba, kuma ba zai raba ka da ihsanin Allah ba, amma dakatar da ibada zai raba ka da falalar Allah, kuma zai raba ka da ihsanin Allah. Akwai riwayar da ke tabbatar da wannan, tana cikin Sahih Bukhari hadisi na 43, tana ma cikin Sahih Muslim hadisi na 785. Imam Ahmad ya rawaito ta cikin Musnad hadisi na 25508. Aisha ta ƙara cewa annabi sallallahu alaihi wasallam da kala alaiha wa inda imra'atun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo gidan Nana Aisha, sai ya tarar da Nana Aisha da wata mata. Faqala, manzala sai ce man hazihi, ki Aisha waye waccan? Misali Usaimin da yake sharhin hadisin nan ya ce duk namiji mai hankali da ya gina kan tarbiyyar musulunci, amanar da Allah ya baka na matanka da yaranka, dole ka dinga kulawa yake shigowa gidanka. Duk matar da baka santa ba ganta a gidan Annabi ne ya koya ma, ya ce Aisha waccan waye ce? Idan har manzon Allah zai tambaya gidan manzon Allah da idan muguwa ce za a masa wahayi, yana da wani tsaro daga Allah na musamman. Kai da baka da wannan kariyar kai kamata ka tambaya. Mace ɗaya za ta shigo gida tarwatsa maka lissafin iyalinka. Akwai mace ɗaya da na gani wadda ta sa miji ya saki duka matan shi guda biyu. Eh mana, ta je gidan uwar gida, mutum yana da mata guda biyu ne, gidan amarya daban, gidan uwar gida daban. Ta zo mijin ya fita Allah sarki bai samu kuɗi ba, amaryar ta haihu. Sai dawo ya ce mata ki haƙuri ban samu ba, dan abin da zan siya miki na biki ban da shi, da haka ki haƙuri zan dan fita, in Allah ya sa na samu zan kawo miki. Tace babu komai Allah ya kawo. Kaga mace ta haifa ta zuba da tana sa dan bata abu mai dan kyau. Ashe ita wannan mata da take gidan mijin ya zo, ashe ta ji bayanin. Da ta tashi daga nan sai ta wuce gidan uwar gidan. Tana zuwa matar ta ce Allah sarki wace kin zo mana ya gaisa lafiya? Tace da Allah dan zo na bari shiga ban daki. Sai wannan ita muguwar tashi ta lallaba ta ga kwano haka a falon a rufe. Tana buɗewa ta ga silalallen nama ne kusan cikin langa. Silalallen nama da zafin sai za ka silala. Ta ce munafiki, ashe shi da ya je yake cewa mai jego da ta haifi yau babu kun da zai siya mata nama, ga wadda bata haifu ba an siyo nama an kata hatta silala. Kaga wannan shidaniyar? Ta zo su gaisa lafiya lafiya, tana barin gidan sai ta wuce gidan amaryar, ta koma ta ce wance wallahi ƙarya ne, ga abin da naje na gani, amma kar ki kira sunana. Kina so ki tabbatar sa hijabin ki kawai ki je, kina shiga falo gefe kaza za ki ga kwano.
Amarya ku sa hijabinta. Jariri ɗanye ta ba da shi ta tafi. Ta shiga gida, uwar gidan tana wanke wanke. Tana wanke, ki tsaya mana, me faru? Ta ce akwai abin da ya kawo ni. Tana zuwa ta shiga falon ta buɗe, ta ga nama silalalle cikin langa. Ta ce alhamdulillah, ashe gaskiya aka faɗa min. Da ta koma, mijin yana zuwa ta tare shi da bala'i. Shi miji yanzu abin da ya sa ya sake su duka biyu, tunaninsa uwar gidan ce ta kira amaryar ta faɗa mata. Kun fahimce ni? Ita kuma amaryar laifinta da tabbata da gidan uwar gidan ba ta bai yadda ba. Sai ce bai tsaya kuma ya dogon bincike ba, sai ce dukkan su biyu ya sake su. Sai daga baya aka gano ashe akwai ta iblisiya a tsakiya. Eh, wadda ta dinga yin muzabzabi na baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Ita ba ta uwar gida, ita ba amarya ba. Shi yasa misali Isami ya ce in ka ga mace a gidanka baka santa ba, kar ka tsaya kana cewa ah okay mai ai matar tawa, ai masha Allah tana da mutane. Ka bar magana tana da mutane, ke wannan waye ce ta maka bayani? Annabi sai ce man hazihi, wace ce waccan? Qalat fulana. Nana Aisha take cewa wance ce. Tazkuru min salatiha. Nana Aisha ta ba manzon Allah, ai kaji, Nana Aisha ta fara ba manzon Allah labari, ai wannan matar in ta fara qiyamul laili ai kaza take, ai kwana sallah, ai kaza, ai kaza. Qala ma, manzon Allah ya ce ke kame, dakata da wannan bayanin naki. Alaikum bima tuqiquna, ya ce ku dinga ɗaukan aiki gwargwadon abin da za ku iya. Fa wallahi, manzala ya ce na rantsi da Allah, la yamallu Allahu hatta tamallu. Allah ba zai gajiya wajen ba ku lada ba, Allah ba zai dakata da ba ku hatta tamallu, sai kun gajiya kun daina aiki. Kaga kenan shi Allah abin da yake so shine ka dinga yin aikin da ba za ka gajiya ba dan ya dinga baka lada. Allah bai so ka fara aiki ka gajiya ka bari dinga baka lada, Allah baya son wannan. Kana ahabba dini ilaihi, manzon Allah sai ce addinin da Allah ya fi so ma dama alaihi sahibuhu, shine addinin da wadda da mai yin sa ya dawwama yana yi. Allah ya fi son wannan addinin. Kenan kaga Allah ya fi son abin da bawa zai fara ya dawwama yana yi bai dina ba. Shi Allah ya fi so akan aikin da zaka fara ka watsar kwanaki kaɗan. A ruwayar Ahmad take cewa la tanamu tusalli. Manzo Allah ya ce kaga wannan matar, in ji Aisha tace kaga wannan matar, ai kwana take tana sallah ba ta bacci. A ruwayar Bukhari la tanamu bil layl. Aisha ke cewa manzo Allah kaga wannan matar, ai ta bata baccin dare, daga an yi sallar isha ta fara qiyamul layli kawai sai gari ya waye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kai ku saurara, ku ɗauki aiki wanda za ku iya, wanda za ku dawoma, kar ku ɗauka da zafi wanda za ku zo ku daina. Allah bai fiye son wannan aikin ba. Akwai ta riwaya da ke Muwatta Malik, hadisi na 257. Ismail bin Abi Hakim ya ce labari ya riske shi anna Rasulullahi sami'a imra'atan min al-layl tusalli. Wannan riwayar da ke Muwatta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kunnan sa ma ya ji matan ta kwana tana sallah. Fa qala man hazihi? Manzala sai ce Aisha, wai wannan makwabciyar tamu da tana ta rera karatun Qur'ani kwana tana sallah wace ce? Qila lahu, sai aka ce masa hiyal Haula'u bint Tuwaitin. Aka ce ai manzo Allah sunanta Haula bint Tuwait. La tanamul layl, kaga wannan matar ai ta bata bacci da daddare, kwana take tana sallah. Fa kari hazalika, manzo Allah sai ya bata rai, sai ya kyamaci wannan abin. Hatta urifat alkarahatu fi wajihi, har sai da aka ga kin abin a fuskan manzo Allah. Ana gaya masa cewa kwana take tana sallah bata bacci, manzo Allah kawai ya bata rai, ya bata rai, har aka gane cewa fa wannan abu da ta yi ran manzo Allah ya ɓaci. Sun maƙala, manzo Allah a cikin fushin ran shi a bacin sai yake cewa inna Allah tabaraka wa ta'ala, ku sani Allah madaukakin sarki la yamallu hatta tamallu, ba zai daina ba ku lada ba har sai kun gajiya kun daina aiki. Iklafu min al'amali ma bikum taqa, manzo Allah ya ce ku dinga ɗaukan aiki wadda za ku iya, kar ku ɗauki abin da yafi ƙarfin ku kwana kaɗan kun zo kun daina. Ibn Abdul Barr a cikin littafin Salis Iskar sharhin Muwatta juzi na 5 shafi 210 kan layi na 6462 yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ya kwadaitar da mu cewa aiki ko da ɗan kaɗan ne, ko da ɗan kaɗan ne, matuƙar rai ya gamsu da zai iya, matuƙar rai bai ga an takura shi ba, Allah maɗaukin sarki ya fi son wannan aikin sama da aikin da za ka ɗebo shi gaggagagga da yawa kaman za a tashi duniya, daga baya ka zo ka daina. Ya ce saboda Yanke aikin da kake na ibada Allah baya so shi. Allah ya fi so kullum ya zama kana connected da Ubangiji da a ce yau ka zama disconnected. Ibadar ta kai ce sila bainaka wa bainallah. Ibadar da kai ce alaka da ke sada kai zuwa ga Allah. To yau kun gana da Allah, gobe akwai alaka, jibi akwai alaka. Allah yana ƙara son kana ƙaunar ka, can sai ka zo ka yanke alakar. To Allah masarki ya fi son alaka da zaka ɗauke ta kaɗan wadda zaka iya akan da zaka fara mai yawa ka zo ka daina. Akwai ruwaya da ke cikin Bukhari, hadisi na 68, tana ma cikin Sahih Muslim, hadisi na 1821. Jami Tirmidhi ma ya kawo hadisi na 2855. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa kan Nabi sallallahu alaihi wasallam ya takawwalu bil mau'iza. Ba fa sai sallah ba, ba fa sai azumi ba, kowane abu in dai aikin addini, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daura sahabbai akan tsari matsakaici ne. Yanzu kaga wannan dan Mas'ud yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan jujjuya mana wa'azi da yake mana, darasi da manzo Allah yake ba mu, karatu da manzo Allah yake ba mu fil ayyami, a cikin kwanaki. Manzo Allah sai ce gobe babu karatu. Shi ayya manzo Allah ai mace a gobe babu. Jifa manzo Allah ce jifa babu. Sai yaushe ce sai gata. Haka manzo Allah ce talata akwai, daga talata kuma sai Alhamis, daga rana kaza sai rana kaza. Manzo Allah yana ɗiban mana wasu kwanaki, haka yake tsakanin kwanaki, karahati sama, saboda gudun kada ya wahalar da mu. In annabi ya ce kullum kullum akwai karatu, sai mun gajiya, za mu zo mu daina zuwa. Kaga kuma a me aka yi kuma aiki aikin baban giwa. Misali yanzu shama'il nan a ce a sati kwana 7 za mu dinga yi, ai kai ma za ka ja fita a kanka, ko ba ka ba ne? To huɗubar juma'a da ake so ɗaya ma a sati, idan limami ya zo ya huɗuba minti 50, sai ka ji ka fara zagin sa a zuciyarka. Eh mana, saboda yayi yawa mana ko? To idan aka ɗan yi kaɗan haka kana ɗan marmarin abin, kawai sai aka ce sahu sahu, sai ka ci kai ya dama an bashi ya ƙara shi hadisin, ai ya ɗan fi daɗi ai. To shi yasa ɗan adam baya son a dinga masa abu da yawa dan sai ya gajiya ya wahalar da shi. Yace karahati samata alaina, manzo Allah ya haka ne saboda gudun kada wannan wa'azin da zai na mana kullun kullun da karatun ya zanto ya wahalar da mu. Shi sa Ibn Hajar a Fathul Bari, juzi na farko, shafi 271, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙarin daidaita mana lokutan mu da zai za mu dinga yin al'amura da rana da dare saboda gudun kada mu ƙosa. Wani hadisi yana ƙara karantar da mu cewa ɗan adam ana so ya ɗauki aikin da zai dawwama yana yi, kada ya ɗauki aiki da tsanani a karan farko, aiki na ƙwarai, daga baya kuma ya zo ya watsar. Shari'a ba ta son haka. Duk da haka amma yake cewa kuma sannan kashi da ɗan adam yake fara yi, kashi da ɗan adam yake idan ya fara ibada kala biyu ne. Idan ɗan adam yana so ya magance kashin, to yana da dama in yana so ya ɗauki abin da zai iya ɗin don kar kashi ya same shi. A rana zai iya ɗaukan abin da zai iya, ya san zai iya dawwama yana yi. Misali, idan sallar nafila ne, ka ce ni in Allah da rawatib sun ishe ni, shikenan in zan yi walaha, in yi rawatib, in yi tahiyatul masjid, in yi nafila mutlaqa, in yi kaza, in yi kaza, kai zai fi ƙarfi na. To amma dai Allah da rawatib ne ladanin masallacin mu nake kwada kiran sallah, ai dole sai na zo na kira sallah ba. In na kira sallah akwai minti 10 kama ai sallah, a zan iya riƙe rawatib. Da haka in ka riƙe wannan dindindin ba za ka da ba, ya fi da ka je ka ɗebo nafila mutlaqa guda 40 a yini kai kwana 3 ka dina. Ka ɗauki abin da za ka iya, yafi. Sannan akwai kuma a sa'ama na biyu, akwai wadda shi kuma a sati ne zai tsara. In yana ganin a kullun kullun ga abin da zai iya, to ɗauka a kullun kullun. Ya ce idan kana ganin a sati ne za ka tsara, ka ce to a cikin sati in na ce zan tashi mai sallar dare kullum ba zan iya ba, to bari in tsara wa kaina, insha Allah yau zan yi, gobe sai in yi bacci, jibi sai na yi, gata sai na yi bacci. Kai ka balil insanu ala nafsihi, kai ka fi kowa sanin kanka. In ka san na kullun kullun zai fi ma, to kai ka san kai na kullun kullun ya fi ma. In ka san kuma a na yau ayi gobe a huta, kai yau ayi gobe a huta ma ba za ka iya ba, to ka ɗauki sati sati ma. Shi dai Allah abin da yake shine in ka tsara za ka na yi ɗin ya zanto kana yi a wannan lokacin babu gajiyawa babu dinawa. Allah ya fi son wannan da ka ɗauki lokaci mai tsawo ba ka yi ba. Sannan Ibn Hajar yake cewa kuma shi wannan ibadar ya bambanta daga mutum zuwa mutum. Wani za a ga Ubangiji ya sauwaƙe masa lokaci kaza, a lokaci kaza ba zai iya ba. Yanzu akwai mutumin da in dai nafila da rana ce ko raka 100 ake zai iya yi, amma daga an yi sallar isha'i zaka samu ya fita a hayyacinsa saboda mutum ne mai nauyin bacci. Akwai wanda shi kuma da daddaren ma dama baya bacci sosai.
Rabi ido biyu, rabi bacci, da rana kuma zaka samu da rana kuma jikin shi da a mace yana da ayyuka da yawa, to shi kuma ya maida dare. Da gwargwadon mutum shi zai duba yadda zai tsara ibadarsa. Da haka nishaɗi ake buƙata da kuma dawwama ana yi. Wannan shi ake cewa ibada. Akwai riwayar Abi Huraira, ita tana cikin Sahih Bukhari hadisi na 39. Ibn Hibban ma ya rawaito hadisi na 351, hakan ne sai a cikin Al-Kubra hadisi na 11765, hakan nan Baihaqi shi ma cikin Kubra hadisi na 4518. Abi Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ad-dina yusrun. Manzo ya ce ku sani addinin musulunci addini ne fa mai sauƙi. Walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalabahu. Manzo ya ce babu wani mutum da zai tsananta wa kansa ya ɗebo da zafi a cikin addini sai addinin ya fi ƙarfin sa. Manzo ya ce fasaddidu, idan za ku yi ibada ku nemi madaidaiciya wadda ka san zaka dawoma kana yi. Wa qaribu, ku ɗauki matsakaici wadda ku ba ku ɗauki aikin da ya wuce abin da zaka iya ba, ko baka ɗauki wadda ya kamata a ce kuma ka ƙara ba, ka ɗauki abin da matsakaici ne zaka iya. Wa abshiru, mazala ya ce ku zanto masu albishir ga mutane wajen kwadaitar da su aljanna. Wasta'inu bil gadwati, ku nemi taimako da yamma da safiya, wa rawhati da yammaci, wa shay'in min ad-dulja da kuma wani yanki na dare. Kenan ku nemi taimako Allah wajen yin ibada wanda za ku dawoma. Mazala ya ce ko da safe ko da yamma ko da daddare, duk wanda kake ganin zaka iya, in dai zaka dawoma. Mazala ya baka options. A ni zan dawwama ina yin duha ne, to riƙe duhanka, Allah ya ba mu sa'a. Wanda kuma a ni zan dawwama ina rawatib ne, riƙe rawatib, Allah ya ba mu sa'a. Wanda kuma ya ce kai ni zan fi dawwama ina yin qiyamul layl, sai mu ce riƙe, Allah ya ba mu sa'a. Manzo Allah ya raba, ka nemi taimako Allah da safiya wajen ibadar, da yammaci Allah yake cewa wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimakon Allah wajen yin haƙuri da yin sallah. Da haka da safe da yamma da daddare, duk wanda kake ganin zaka iya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya baka ƙofa, ya halatta kai. Abin da yake shine ka dawwama kana yi. Akwai ruwaya da ke cikin Muslim Imam Ahmad, juzi na 4 shafin 337, daga Mihjan bin al-Adra yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum lan tanalu hadha al-amr bil mubalagha. Manzo Allah ya ce ku sani shi al'amarin ibada ba za ku iya cin masa wajen sa tsanani ba. Wa khairu dinikum al-yusr. Manzo Allah yake cewa mafi alkhairi a cikin addinin ku al-yusra, shine wanda ka ɗauke shi matsakaici, baka diba da zafi ba. Ya fi alkhairi dan zaka dawo maka ne Allah zai dinga baka lada. Ibn Abdul Barr a cikin Al-Istizkar juzi na 5 shafi 213, hakan nan kuma a cikin littafin sa Tanbih bima fil Muwatta, sharhi shi ma yayi takriji ne ma hadisan cikin Muwatta, juzi na farko shafi 195, yake cewa akwai wani Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhkhir, Mutarrif yake cewa wuce gona da iri a cikin ayyukan da'a ya ce laifi ne. Kashin abin da zaka iya ka ƙi kuma ka ƙi kaiwa zuwa ga wannan matashin a cikin ayyukan da'a, ya ce shi ma shi laifi ne. Yace wal hasanatu baina sayyi'atayn, ya ce shi kyakkyawan aikin da Allah yake so shine wanda yake tsakanin inda ya kamata a ce a ya zama maka baya to ka wuce shi, kuma kar ka je inda za a ce kuma ya fi ƙarfinka. Kenan in ka ya kamata a ce raka'a biyu a ce ta ma kaɗan, to wuce biyun. In kuma goma ta ma yawa, to kar ka je goma. Yace wannan shine aikin da Allah yake so. Kenan yin biyun ya ce kayi kashi nan kayi baya, laifi ne. Wucewa kuma ya ce shi ma laifi ne, dan idan kana yin guda biyu wata ran jikinka zai mutu ma ka ƙi. Idan kana yin da yawa wata ran zai fi ƙarfinka ka daina. Yace dukkan su biyu suna sa bawa in ya fara ibada ya daina. Ta yaya bawa zai kuɓuta? Yace zanto matsakaici, ya dan wuce inda ya kamata a ce, bai kamata a ce ya tsaya a nan ba, kuma bai ƙarasa inda ya kamata a ce zai gajiyar da shi ba. Mansal Isaimin a wannan kara amma sharhin Muwatta juzi na 2 shafi 337 yake cewa innal amala idza dumta alaihi, ya ce shi aiki dan kada wa makana ya kana ahsan laka, ya ce kai karan kanka ma aikin yafi ma kyau. Aikin da zaka dawo makana yi ba, kai karan kanka ma yafi maka kyau. Yace saboda shi aiki idan kana yi kana jin a ranka cewa ina yi fa ba a wahala ba, ina yi ina jin daɗin sa, ya ce sai ka ji kana kwaɗayin lokacin aikin ma yayi dan ka yi. Haka ne? Amma idan ibada ce kake ganin wahalar da akwai wanda fa daga Ramadan ya kusa ramewa yake farawa sosai ma kuwa, saboda shi gani yake abin kawai wahala zai sha.
Ka gane a wasan nan? Akwai da yawa. Akwai da muka da shi, nace mishi yare ce akan Allah ba kai saura sati biyu ba. Nace me faru? Ce wallahi ni azumin nan kawai tsoro yake bani wallahi. Ka gane wannan Hausar? To ita ibada su ake in Ramadana ne dole sai kayi. Yanzu da azumin Litinin da Alhamis ka ɗauka, ko azumi ka ɗauka, yau kayi gobe ka huta, yau kayi gobe ka huta, yau kayi kana hutu gobe, wadda kana Allah Allah ma ayyamul bid din su yi kai. In kai guda uku zaka ce yau zan huta kwana 27 bana azumi. Kana nishadi. Musa sai ne ce kai ma ka fi jin daɗin ibadar.